Safat, inda muke bayani dangane da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Muna cikin wani hadisi ne mai tsawo a littafin Sahihul Bukhari, sai lokaci ya muna halin shi a jiya, wato hadisi na 3364 a littafin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. A jiya mun ji cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shigo garin Makka, ya tarar da matar Annabi Ismail. Sai dai a lokacin da ya zo, Annabi Ismail baya da, yana wurin farauta. Don haka ya tambayi ta, ina mijinki? Ta ce baya nan, yana wurin farauta. Ya tambaye shi dangane da al'amarin rayuwarsu, shin yaya lamarin rayuwarsu yake, akwai sauƙi ko kuma rayuwar tana cikin wahala? Ita ba shi labari cewa ana fi juhudin wa shidda, muna cikin wahala da kuma tsanani. Ya tambaye ta game da kaza ne, tana ba shi amsa. Daga ƙarshe dai ya ce ki faɗa wa mijinki ya canja ɗauran ƙofar shi. Wani da Annabi Ismail ya dawo ya tambaye ta, shi ba wani bako da ya zo? Ta ce eh, lalle wani tsoho mai kyawun sifa ko ya zo. Ta ce to me ya hore ki da ki yi? Ce ya hore ni da in canja, ya ce in faɗa maka ka canja ɗauran ƙofarka. Ta ce to bai na horo na da in sake ki, don haka ilhaqi bi ahliki, kuma zuwa ga iyalinki. Bayan wannan sa'an nan Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam ya auri wata mata daga cikin su, ya ci gaba da zama da ita. Wala bisa anhum Ibrahim masha Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faku gare su gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki ya so. Can bayan ɗaukar wasu shekaru sai kuma ya dawo. Sun ma'ata kun ba falam ya ji ko bai samu Annabi Ismail ba. Fada kala ala imra'atihi fasa'alaha anhu. Ya shiga kun matar shi ya tambaye ta, ya wannan goyar Allah, ina mijinki kuma? Fa qala, ta ce kharaja yabtagi lana, ai ya fita duk wajen neman wani abinci. A mijin na mai ƙoƙari ne, bai bacci, yana can wajen neman wani abinci. Allah bai mishi albarka. Qala ta kaifa antum, yaya al'amarin ku yake? Wasu ala an aishihim wa hay'atihim, ya tambayi su game da rayuwarsu da kuma yanayinsu, yaya al'amura ke gudana. To kun san wani koda yana cikin shari, idan ka tambayi sai shi alhamdulillah ko wani ko sai in baka tambaye shi ba, da ka tambaye shi zai fara zazzago maka matsaloli. To fa qala, sai ce na hamu bi khairin wasu a lalle muna akan alkhairi da kuma yalwa. Nabi Ibrahim girgiza kai wa asnat ala Allah, ta dai yabo akan Allah, ta nuna godiya kan abin da Allah madaukakin sarki ya ba su. Fa qala ma ta'amukum, ya ce to menene abincin ku kuma? Abincin ku kuma gero ne ko dawa ne ko menene? Kala ta ce Allaham, ai nama ne kawai abincin mu, domin yana zuwa farauta ya kawo mana nama. Kasan ƙasar mu ba ta shuka, amma dai alhamdulillah mukan ci naman ko mu wadata. Kala ce to fa ma sharabukum, menene abin shan ku? Kala ta ce alma'u, ruwa ne muke sha. Kala sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'.
Musu albarka a cikin nama da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lam yakun yawma izin habbun. A wannan lokacin babu wasu ƙwayoyin abinci a garin Makka. Walau kana lahum habbun lada lahum fihi. Da ku sun zama suna da wani ƙwayan abinci, to da tabbas Annabi Ibrahim zai musu addu'a a ciki. Tunda babu su, sai musu roƙo akan naman su da kuma ruwa. Ya ce fa ma la yaqadu alaihi ma ahadun, babu wani wanda yake iya kawaituwa da su, wato ya zama tunama kawai yake ci sai ruwa, illa lam yuwafiqahu, face sai sun kasance ba su dace da shi ba. Domin nama da ruwa ba su wadatarwa, jikinka yana buƙatar sinadarai daban-daban. Akwai kuma sinadaran da babu su a cikin nama, kamar misalin carbohydrate. Kun ga ba carbohydrate a cikin nama ko balle da su ruwa. To kun ga ko jikin nada mai ɗauka wannan. To amma a garin Makka idan kana cin nama da ruwa, Allah zai sanya maka wani carbohydrate kyauta a cikin jiki. Don haka babu wani wanda zai kawaitu da cin nama da ruwa in ban da garin Makka, face sai ya samu kanshi cewa ba su dace da shi ba. Don haka Annabi Ibrahim ya ce fa idza jaa zawjuki faqri alaihi salam. Idan mijinki ya zo, ki fara mishi sallama. Sa'an wa murihi, ku hore shi da cewa ya tabbatar da asbata babi, wato tsawon ƙofar shi. Falan ma ja Isma'il, lokacin da Annabi Isma'il ya zo, ala hal atakum min ahadin, daman ya ci a jikin shi. Ya ce shin babu wani wanda ya zo muku? Ala na'am, ce eh lalle akwai wanda ya zo muna, a tana shekun hasan hay'a, wani tsoho mai kyan sifa ya zo muna. Wa asnad alaihi, yabo akan tsohon. Fasa'alani an ka, kuma ya tambaye ni dangane da kai, fa akhbartu, mun ba shi labari. Fasa'alani kaifa aishuna fa akhbartu, ya tambaye ni yaya rayuwar mu take, na ba shi labari cewa anna da khairin, muna akan alkhairi gaskiya. Kala Annabi Ismail ya ce fa ausaki bi shay'in, sai ni wasici da wani abu? Kala na'am, ta ce eh lalle sai ne wani wasici. Huwa yuqri'u alayka salam wa ya'muruka an tathbuta atbata babika, yana yi maka sallama kuma yana cewa ka tabbatar da tsaron kofarka. Annabi Ismail ya ce za ka yi wannan tsofa da kike gani wallahi babana ne. Wa amarani an amsakaki, kuma ya hore ni in riƙe ki, matar kirki ciki. Bancin wucewar wannan, sun malabisa anhum ma sha Allah. Sa'an na Annabi Ibrahim ya faku gare su gwargwadon lokacin da Allah ya so. Sun maja'a, sa'an nan ya zo ba a zalika bayan wannan lokacin. Bayan ya zo sai tarar da Annabi Ibrahim a wannan karon na uku. Ya tarar da Annabi Ismail a wannan lokacin. Alhali Annabi Ibrahim ya bi nablan lahu, yana gyara wani kwari da mashi wanda yake gare shi na harbi. Ta hada da hakan kariban min Zamzam, wanda yake can wani a ƙarƙashin wani tuli wanda yake kusa da ruwan Zamzam. Falan mara abu kama ilai, lokacin da ya gan shi, bai taɓa ganin shi ba, amma yana ƙalla ido ya gan shi sai ya miƙe kawai. La hawla wala quwwata illa billah. Fa sana'a kama yasna'ul waladu bil walidi wal walidu bil waladi. Suka aikata kamar yadda ɗa da uba da kuma uba da ɗa ke aikatawa. Annabi Ibrahim bai taɓa ganin shi ba tun yana ƙarami malaminsu.
Yana matuƙar son shi a cikin zuciya, shi ma bai taɓa ganin baban shi ba. To yau gashi kuma Allah ya haɗa su. Don haka duk abin da ka san na murna uba da ɗa na aikatawa ko ɗa da uba, to babu shakka a wannan lokacin sun aikata shi. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya daga kai ya dubi Annabi Ismail. Alhali rayuwarsa tana cikin damuwa. Ya ce, ya Ismail, inna Allah amarani bi amri. Ya kai Annabi Ismail, lalle Allah madaukakin sarki ya hore ni wani aiki. Qala, sai Annabi Ismail ya ce, ya babana, fasna ma amaraka bihi rabbuka, ka aikata duk abin da ubangijin kai hore ka da shi. Qala, ya ce, wata ina ne idan na yi haka za ka kama mini ka taimaka mini? Qala, ce, u'ine ka, u'ino ka, zan taimaki ka ya babana. Qala, ce, to wallahi Allah ya kudi ne da in gina ɗaki a daidai wannan wurin. Mu ka san ginin ɗaki akwai wahala a wannan wurin nawa. Ga shi ba ruwa, ga shi kuma ko abin da za a kwaɓa ya gyaggyara a gina ɗaki wurin nan ai akwai wahala. Wa ashara ila akmatin murtafi'a, sai ya nuni wani tuli wanda yake ya ɗan ɗaukako daga ƙasa, ya ce to wannan tulin daga bakin can yayin can, yana nuna mishi harsashin ginin na Ka'aba, wato foundation. Ya ce ka ga wuri da nan zuwa can, zuwa nan zuwa can, ya auna mishi tsawon Ka'aba ɗin. Wanda yake akwai littafin da na wallafa na aikin hajji, wanda a cikin shi na faɗi daga tsawon Ka'aba, faɗinta da ma tsawon hayin ta sama, da dukkanin abin da ya shafi jikin Ka'aba ɗin. To Annabi Ibrahim ya suranta ma ɗan ɗan shi Ismail abin da aka hore shi da ya aikata na ginin ɗakin Ka'aba. Wannan wani ya sa suka shiga tattali, suka yi tattalin abubuwan da za su amfani da su na duwar wasu da kuma kayayyakin gini. Bacin sun ƙara tattali, sai suka fara gina harsashin ɗakin Ka'aba. Faja'ala Isma'ilu ya'ti bil hijara wa Ibrahim yabni. Ya kasance Ismail na zuwa da duwar wasu, shi kuma baban shi Annabi Ibrahim yana gina da hannun shi mai albarka. Hatta iza irtafa al-bina, har sai da gini ya dan ɗaukaka ya tsawo, ya kai kamar linta haka. To a wannan lokacin sai mala'ika Jibril ya zo musu da wani dutse. Wannan dutse shine ake kira Hajarul Aswad, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Hajarul Aswad yaqutun min yaqutatil janna. Wannan dutsen Hajarul Aswad wani yakutu ne daga cikin yakutotan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sawwadahu khataya ibni Adam. Kurakuran ‘yan adam ne suka mayar da shi baki, la hawla wala quwwata illa billah. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rukna wal maqam yaqutatan min yaqutatil janna. Inna rukna wal maqam yaqutatan min yawaqitil janna. Yace rukuni, mun san rukun Hajar al-Aswad ko? Wannan angul na ɗakin Ka'aba, domin a daidai cikin kwana cikin angul aka sa dutsen. Wannan angul ɗin inda wannan Hajar al-Aswad yake har zuwa ga wani bagire da ake kira Maqam Ibrahim. Ya ce wannan wurin gabaki ɗaya wani yakutu ne daga cikin yakutu ta aljanna. Da masallahu nurahuma, Allah shi ya ainihin shafe haskensu. Wannan rukunin da kuma da abin nan Ko da aka shigo da su suna da tsananin haske a duniya. Mala'ika Jibril ya zo da su. Guda dai Annabi Ibrahim ya sa shi a cikin gina, guda kuma ya taka shi a lokacin da yake gina, saboda idan gini ya tsawo akan taka dutse ko kuma wani scaffold, sai amfani da shi a matsayin scaffold. Lokacin da ya taka yana gina, sai dutse ya fara narkewa yana fitar da tsawon Annabi Ibrahim, wanda har yanzu dutse yana a garin Makka, yana a cikin masallacin Kaaba inda ake kira Maqam Ibrahim. Ma'aikatan haji suna ganin shi, ga su da takon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To shine da wannan dutse na Hajar al-Aswad wanda ke cikin rukuni, da kuma wannan dutsen na Maqam Ibrahim, Annabi ya ce ya kutu ne min yawaqitil janna, daga cikin yakutu da aljanna. Tamasa Allahu nurahuma, Allah ne ya shafe hasken su. Walau lam yutmas, da ba a shafe hasken nasu ba, la adaa'ata ma bainal mashriq wal maghrib, da sun haskake abin da ke tsakanin gabas da yamma gabaki ɗaya. Wallahi da ba ka iya bambanta dare da yini a duniya. Wannan hadisin al-Imam Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3710. Sa'annan al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi ya zo da shi a littafin al-Mustadrak al-Sahihai da hadisi na 2731. Haka ma hadisin yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 1633, da dai sauran littattafai inda wannan hadisi ya fito. Don haka hadisi ne ingantacce. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Wani ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la ya'tiyanna hadha al-hajar, ya nuni ga Hajar al-Aswad, ya ce wallahi wannan dutsen da kuke gani zai zo yawmal qiyama, ainin kiyama, lahu aynani yabsirani bihima, yana da idanuwa guda biyu da yake kallo da su, wa lisanun yantiqu bihi, kuma yana da harshe wanda yake magana da shi. Me yake aikatawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yin shaida ga duk wanda ya sumbace shi. Yace ya Allah, wane dan wane ya sumbace ni, ya Allah sa shi aljanna. Wane da wane ya sun sumbace ni, ya Allah sa su aljanna. Haka zai yi ta shaida a yinin kiyama. La hawla wala quwwata illa billah. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mashal aswad, lalle shafan dutse wanda yake baki, wa rukunin yamani, da kuma rukuni al-yamani, wato rukuni wanda ake kira rukunin yamani daga cikin rukunin ɗakin Kaaba. Akwai rukunin shami, akwai rukunin iraqi. Yace lallai shafar wannan dutsen da kuma wannan rukuni da ake kira rukunin yamani suna kayar da zunuban bayi kayarwa. Babu wani wanda zai zo da wasu kurakurai ya shafi wannan dutsen face Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi zunuban shi. Wannan shine hadisi na 2194 a littafin Sahihul Jami. A wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana al-hajar al-aswad ashaddu bayadan min as-salj. Wannan hajar al-aswad ya fi kankara fari. Ya aka yi hatta sawwadathu khataya bani adam, har sai da kurakurai na adam suka juyar da shi, suka rikidar da shi, suka mai da shi baki. Alhafiz Abubakar Muhammadu ibn Ishaq ibn Khuzaima shi ya rawaito wannan hadisin, hadisi mai lamba 2733. Imamu Tirmidhi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 877. Sa'an yana a littafin Sahihul Jami, hadisi.
Lamba 4449. Ashe wannan dutse ne mai matuƙar girma a cikin addinin musulunci. Ku duba ba zai zo da bakin shi yana magana. Wallahi da kun haɗa ido da shi, hankalinka zai kwanta a irin kiyama. Domin ku zai ba da shaida ne gare ka ce, ya Allah, wani gashi can ya sumbace ni lokacin da ya zo aikin hajji, ya Allah ka gafarta mishi, ya Allah ka mishi albarka, ya Allah ka sa shi aljanna, ya Allah ka karkare mishi zunubai. Irin wannan dutsen ko ba zai roƙi Allah, Allah madaukakin sarki yake karbawa ba. Shine hadisi na 997 a littafin Sunan Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sahih, a cikin sunan nashi, hadisi na 961, afwan. Shine hadisi na 961 a littafin Sunan Tirmidhi. Ibn Khuzaima kuma ya rawaito shi hadisi na 2735 da dai sauran malamai da suka zo da shi, kamar yadda ya zo a littafin Sahihul Jami hadisi na 5437. Babu shakka Hajarul Aswad dutse ne wanda yake mai matuƙar girma. To aka zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Hajarul Aswad. Ya ɗauki wannan dutsen, aka zo Annabi Ibrahim ko ya ɗauki wannan dutsen ya sanya shi a bagiren shi, sa'an ya ci gaba da ginin ɗakin Ka'aba. Wanda wannan dutsen ya ci gaba da zama jikin Ka'aba har lokacin da aka samu wata gobara a ɗakin Ka'aba. Wata mata wadda take sanya turare ga ɗakin Ka'aba, turaren garwashi, ta zo tana tura ɗakin Ka'aba, sai garwashin ya fita daga cikin turaren ya zuba ga wani kyalle cikin Ka'aba, sai ya kama, wanda ya kawo mummunan gobara. Ana kammala gobara kuma sai ga ruwan sama. Ruwan sama suka zubo kama da bakin ƙwarya. Wannan fa yasa babu shakka lalle ne a sake gini. Ga shi ne ya yi gobara kuma sannan ga ruwan sama sun ƙara rauna da shi. Mutanen Makka suka yi shawara, ya za a yi? Aka ce to kowa ya haɗa dukiyar shi ta halal, kada wanda ya sa dukiyar haram. Aka sanya dukiya ta halal aka fara gini. To da yake dukiya ta halal tana da karanci, ga kuma jahiliya ko, ya zama ta dukiyar bata isa a gina ɗakin bisa ga harsashen da Annabi Ibrahim ya gina shi ba. Sai suka ce to za mu gina da bakin nan, sai mu ɗebe wani ɓangare da ɗakin, sai zama ba mu gine shi ba, saboda ba mu iya ciyar da dukiyar da ta mai tsarki mu gine shi har sama. Sai suka rage wani wuri inda suka fitar waje, shi ake kira Hijir Ismail. Har yanzu ma'aikatan hajji ma'alhazai suna ganin wannan wurin, wani wuri mai kama da cycle haka a rabin da'ira. Har yanzu suna ganin shi ake kira Hijir Ismail. Da Annabi Ibrahim duka ya sa shi a cikin gina, amma sai suka cire shi. To ashe Allah ya kawo wannan gobar ne da ruwan saman domin annabi ya sa a cikin ginin. Kakan shi Annabi Ibrahim ya gini, to yanzu kuma ana son shi ma nashi gumin da nashi hannun da nashi ƙoƙarin su shiga cikin aiki. Lokaci annabi yana saurayi gabanin a aiko shi manzanci. Aka zo annabi da kanshi suna ɗaukar zuwar wasu suna kamawa ana gini. Har aka kai wajen sa Hajarul Aswad ɗin nan. To ya za a yi sa Hajarul Aswad? Sai rikici ya bari. Kowace kabila ta ce wallahi mun ga Musa. Domin sun riga sun san girma da kuma darajar dutsen. Kowa ya ce shi zai sa Hajarul Aswad. Sai aka yi manyan ƙabilun suka taru suka yi mitin cewa mu.
Za mu kwana a cikin masallacin nan, sauran al'umma su wuce. Duk wanda ya riga shigowa masallacin nan ta wani ƙofa da ake kira Babu Salam, ta wannan ƙofa shi zai aza Hajarul Aswad ɗin nan. Sannan ba za mu watsi domin kada wani daga cikin mu ya tashi je faɗa mana shi ko suka zauna cikin har gari ya waye. Wannan ya shigo, wannan ya shigo, masallaci na ta shiga, ba a samu wanda ya shigo ta wannan ƙofar ba. Shigowa kawai ake yi masallaci har ya kai rabi, amma kuma ba a samu wanda ya shigo ta wannan ƙofar ba. Can a jima kaɗan sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hudo cikin masallacin ta daidai wannan ƙofar. Aka ce ga wanda ya samu nasara na shi zai aka dutsen. Ana cewa Annabi sai kowa ya ce mu aminta. Allah ya tashi wannan rikicin da kuma ya wasu, domin dukkaninsu sun yarda da Annabi. Da ma tun farko an ce Annabi zai sa, da babu wani tashin hankali, domin amini ne ga mutanen Makka ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam na shigowa aka ba shi labari, ya ce to a kawo mayafi. Aka kawo mayafi, ya ɗauki dutsen ya aza a saman mayafi. Sai ce kowace kabila ta zo ta riƙa mayafi. Duka kabilolin Makka kowa suka ba da nasu representative suka riƙa mayafi, ya ce ku ɗaukaka sama. Suka ɗaga sama sai da suka kai daidai inda za a aza shi, sa'an sai ya riƙa ya aza. Ya ce kun ga mai musharaka ga baki ɗayanmu wajen aza wannan dutse. Wannan al'amari ko ba ƙaramin daɗi mu mutanen Makka ba. Kuma dutsen ya ci gaba da zama a cikin wannan gurin, ba a taɓa shi ba sai fa lokacin wani takadari wanda ya fito da awar annabci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a, duniya ba za ta tashi ba har sai an samu mutum ɗaiɗaiɗai har 30 kazzabu na waɗanda suke maƙaryaci, kulluhum yasumu annahu nabiyyun, kuma kowannensu yana yin cewa shi annabi ne. Aka samu mutane irin su Musailama bin al-Habib al-Kazzab, irin su Abhala Aswad al-Anasi, irin su Tulaiha, irin su Sajja da makamantansu. To daga cikin su aka samu Muktar bin Abi Ubayd, ya zo ce ganin shi annabi ne, wanda ya zo ya yaƙi ɗakin Ka'aba. Muktar bin Abi Ubayd ya yaƙi ɗakin Ka'aba, ya sa aka cire Hajarul Aswad. Babban kwamandan shi na soja da ya ɗauki Hajarul Aswad sama sai ya kirari, yana kirari, yana ma Allah izgili a cikin Masjidul Harami, masallaci mai alfarma, ya nema Allah izgili. Bai kammala izgilin ba sai ga gaɓoɓin shi suna tsinkewa ɗaya bayan ɗaya suna faɗuwa. Wallahi wannan bai sa suka tsaya baya ba, suka ɗauki Hajarul Aswad suka aza wata raƙuma. Raƙuman ta taka ɗaya biyu sai ta fara ta mutu. Kamin ta mutu kuma ga ta ingarmar raƙuma mai girma, amma sai da ta bushe kamar ba ta taɓa cin abinci. Wanda ya zo zai iya cewa kuni ta aka yi. Suka cire dutsen suka aza mata raƙuma. Ita ma ta taka ta yi tafiya ba mai tsawo ba ta bushe, domin tafi take tana bushewa, ba ta mili guda sai an same ta gata ta bushe ga baki ɗaya, ta koma kamar wanda aka gasa, ta faɗi ta mutu. Aka ɗauki dutse aka aza mata raƙuma, ba su kai wannan dutse inda suke so su kai shi ba sai da aka aza shi bisa raƙumi daidai har raƙumi 40 suna mutuwa. Daga ƙarshe suka kai shi. Wanda daga ƙarshe malaman sunna masu sayar da gidajensu, masu sayar da gonakinsu, masu sayar da komai nasu su ba da kuɗi a haɗa a je aka karɓi wannan Hajarul Aswad ne. Wannan shine Rage daga cikin aljanna a doron ƙasa na dai halittu sandararru waɗanda in ba Hajarul Aswad ba. Ruwan Zamzam mun san farkon ruwa ne ko? Ruwa ne, ba sandararren abu ba ne. Sa'annan mun san da cewa underground system ya ka jawo daga aljanna aka kawo duniya. Pipe suna can cikin aljanna. Wanda ke son ya sha ruwan aljanna to ya sha ruwan Zamzam. To wannan Hajarul Aswad shi kaɗai ne cikin abubuwan aljanna wanda ya rage. Da akwai ganyen aljanna da yake duniya, amma yanzu Allah kaɗai sai inda yake. Wanda Alhafiz Abu Amr Addani ya zo da shi. Wani dattijo ne wanda aikin shi a koyaushe shine samar da ruwan alwala ga masu sallah a masallacin Baitul Maqdis. Bai da aiki dare da rana in ban da samar da ruwa ga masu yin sallah masallacin Baitul Maqdis. Wata rana fa ya zura guga a cikin rijiya, sai gugar ta tsinke. Sai ya sa hannu garin ya riko inda gugar ta sarƙaƙe can cikin rijiya, domin ba ta yi da faɗawa ba. Yana zura hannu haka sai wani tsoho ya zo sai ya riƙa ƙafafuwan shi kawai sai ya jefa shi cikin rijiyar. Yana faɗawa cikin rijiyar sai ga wasu jama'a, sai aka riƙa hannun shi aka shiga da shi wata kwarkwata cikin rijiyar. Ana fitowa sai ga an fito da shi wani sarari inda ido bai taɓa gani ba. Ya ce wallahi bai taɓa gani wuri mai kyau irin wannan wurin ba. Ya tambaya ce ina ne wannan wurin kuma haka ga fulawoyi an shuka? Sai aka ce ai wannan wurin inna hiya jannatul ma'awa, ita ce aljanna makoma. Ya dubi irin ni'imomin da Allah ya tanadi a ciki, sai ya tsinko wani ganye daga cikin ganyayen sai ya sanya a cikin aljihun shi. Aka kammala sai aka fito da shi bakin rijiya. Ya yi zaune yana salar da riga, rigar shi ko jikewa ba ta yi ba. Mamaki yake yi, idan ya ba mutane labari za a kare shi. Amma ya jure ya faɗa wa mutane ce wallahi ba an shiga da ni aljanna. Mutane su dube shi, anya wannan dattijo ko kuma ya yi gamo dai. An shiga da kai aljanna kuma ga kai tare da mu kana tafiya bisa doron ƙasa, ai akwai mamaki. Ya ce wallahi an shiga da ni aljanna. Sai aka fara ɗaukar shi kamar ya ɗan fara tabuwa. Labari na yaɗuwa har ya kai ga Khalifa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yake ku zo min da tsohon nan da kuke cewa ya haukace, wanda ya ce an shiga da shi aljanna. Aka zo da shi. Umar ya ce ba ni labari, ya ba shi labari. Sai Umar ya ce wallahi manzon Allah ya ba mu labari. Ya ce wani mutum daga cikin wannan al'ummar zai shiga aljanna ya fito yana tafiya da ƙafafuwan shi a doron ƙasa. Yace sai dai kuma ba mamaki akwai bambanci da wannan. Wannan zai ɗebo ganye daga cikin ganyayyakin aljanna. Sannan idan ya ɗebo ganyen nan, ganyen aljanna dama bai bushe ba. Sai wani mutum ya fitar da ganyen ce ni ma wallahi ga ganyen na fito. Sai Umar ya ce a aje ganyen, idan ya daɗe bai bushe ba babu shakka aljanna ya shiga, domin ganyen aljanna bai bushe ba. Aka aje ganyen nan ya shekara ɗaya har shekara 40 bai bushe ba. To ganyen kuma yanzu ba mu san inda Allah ya shi ba. Don haka mai son ya ga wata halitta wanda take cikin aljanna to ya koma zuwa ga Hajarul Aswad ɗin nan, ko kuma nan dutsen da Annabi Ibrahim ya taka, Maqam Ibrahim. Su kaɗai ne suka rage cikin abubuwan aljanna a doron ƙasa. Mala'ika Jibril ya ɗauko wannan dutsen na Hajarul Aswad ya mika ma Annabi Ibrahim. Sa'an ya ɗauko dutse wannan na Maqam Alaihi, Annabi Ibrahim ya tsayu a gare shi, wa huwa yabni, alhali yana ginin ɗakin Ka'aba. Wa Isma'ilu yunawiluhu al-hijara, alhalin kasancewar Annabi Isma'il yana mimmiƙo mishi duwatsu. Wa kuma yaqulani, a lokacin da suke ginin abin da suke faɗi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Innaka antas samiul alim.
إنك أنت السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya Annabi Muhammad, iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min al-bayt wa Isma'il, a sa'ilin da Annabi Ibrahim yake daga harsashen ginin Kaaba, wa Isma'ilu tare da aiwa kuma a Isma'il yana tare da Isma'il suna aikin tare. Shine Ibrahim fa'ili ne marfu'un bidun matu zahira, shi ma Isma'ilu fa'ili ne wanda yake ya zo da rafa shi bidun matu zahira ko. To Annabi Ibrahim na ginin ɗakin Ka'aba tare da Annabi Isma'il. Abinda suke faɗi, rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji muka karɓa mun wannan aikin namu, innaka antas samiul alim, lalle kai Allah kai ne mai ji kuma al-alim wanda yake masani. Kuma su Allah suke ma aiki kuma gare shi kawai suke neman lada. Allah madaukakin sarki ya samu cikin masu yin aiki don Allah. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 3250. Imam Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 3364, daga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. To fa wannan shine dan da Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi Ibrahim, wanda aka yi mishi bushara kenan, Annabi Isma'il shine ci gaba da zama garin Makka, ya haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan da suka haifi jikoki, cikin jikokin jikoki, tafiya na tafiya sai ga hasken Allah ya bayyana a doron ƙasa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana a cikin su. Ashe ko Annabi Muhammad shi ka Annabi Ibrahim ne ko? To sai gashi kuma jini ya yi halin shi, domin ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaka ne na nesa da Annabi Muhammad. To amma sai gashi idan kana so ka ga Annabi Ibrahim, idan ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba waraka, domin ko babu abin da ya bambanta su. Duk da ‘ya'yan Annabi Ibrahim ba su yi kama da shi kamar yadda Annabi Muhammad ya yi ba. Wannan shine alƙawari da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, ya ce fabashar nahu bi gulamin halim. Muka mishi bushara bi gulamin da ɗan wanda yake halim mai yawan haƙuri. Farko ga shi da shi da mahaifiyar shi an kawo su a dokar daji an zube. To gabanin a je zuwa ga ginin Ka'aba, gabanin ma ya aure, lokacin da ya tasa ya girma, Qur'ani ya ba mu labari ya ce akwai al'amarin da ya faru. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shigo garin Makka tun Annabi Ismail na yawo bai isa shekarun aure ba. Lokacin da ya shigo ya tarar da Hajaru da ranta, sa'an nan ga Annabi Ismail shi ma da rai shi har ya fara tasawa.
Ina ke ba da labari ya ce lalle ya yi mafarki ba a cikin mafarkin shi. Allah na horon shi da ya aikata wani abu, shine ya zo ya faɗi a nan. Allah madaukakin sarki ke cewa falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake cewa falamma balaga ma'ahu sa'i, lokacin da Annabi Isma'il ya kai shekarun tasawa tare da mahaifin shi, bi ma'ana mahaifin shi ya zo mishi lokacin ya kai ɗan shekaru na tasawa. Ƙala ya ce ya bunayya inni ara fil manam, lalle fa ni na gani a cikin bacci na an yi azbahuka, cewa ga ni na yanka ka. Ga shi kuma mafarki annabawa gaskiya ne ko? Kuma ya ce na gani a cikin mafarki na gashi na kama kai na yanka ka. Gashi muna da hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ru'yan anbiya wahayi, mafarki annabawa wahayi ne. Idan kai mafarki annabi gaskiya ne kai mafarkin shi, idan annabi ya mafarki gaskiya ne duk abin da ya gani. Sai dai nikan dan ja kunnen mutane a kiyaye garin wajen mafarki annabi. Annabi ya ce shi dan bai iya shigowa da surar shi ko? Amma bai ce shaidan bai iya cewa ni ne annabi ba. Shaidan na iya shigo maka cikin bacci ce ni ne annabi. Abin da bai iya ba shine bai iya rikida ya koma surar annabi. Don haka idan kai bacci kai mafarki kaga annabi, gari ya waye sai a tambaye ka sai aka gan shi. Ya ce ai na ga annabi wani ɗan bahilla ce, a ce wallahi ba shi ba ne. Annabi ba bahilla ce ba ne, shi ɗan ne ka gani. Ko kuma na gan shi wani ɗan Najeriya haka wani baki, yana da manyan idanu sun yi ja, sannan ga shi da babban ciki. Ce wallahi ba annabi ba ne. Wannan da ka gani Iblis ne, yakan iya rikida ta kowace irin sura ya ce maka ni ne annabi, amma ba zan iya shiga cikin surar annabi ba. Ka gan shi mutum ba dogo ba ba gajere ba, sa'an nan ka gan shi farar fata amma kuma wanda yake sauke da launin ja a ciki. Sa'an nan ka gane shi da gashin kanshi yana faɗuwa har zuwa ga kafaɗin shi. Sa'an nan ka gane shi yana haske, yana ƙamshi, yana ƙyalƙyali, kaga idanuwan shi masu girma amma kuma suna can cikin kwari, akwai ramin da suka shige ƙwarai can ciki. Sa'an nan ka gane shi da dogon hanci, ka gane shi da sifa kaza. Akwai littafin Shama'ilul Muhammadiyya wa Khasa'isul Mustafawiyya, yana nan na al-Imam Tirmidhi, ya suranta maka annabi kamar ma za ka iya ɗaukar shi ko. To idan ka gan shi da wannan sura annabi ka gani, amma idan ba haka ba to ba mamaki mugun ne ka gani. To Annabi Ibrahim ya ce ya kai ɗana, inni ara fil manami, lallai na gani a cikin bacci an yi azbahu, ya ina yanka, fanzur ma za ka kai dubi kai ne ka gani, a aikata ko kada a aikata. Kun ga idan kai ne sai ka ce kai wallahi baban nan ya cika tsanata, ina fa jariri ya fi kuma ya kawo man dan mu mutu ni da mahaifiyata, kuma ga shi ya zo ya iske mu rayu ba mu mutu ba, kuma ka ji yanzu ya fito wani gefe wai ya ga zai yanka ne. Kun ga Ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai ubana ka aikata abin da aka hore ka. La hawla wala quwwata illa billah. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kuma za ka same ni in Allah ya so cikin masu haƙuri. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. La hawla wala quwwata illa billah. Yace wallahi za ka same ni cikin masu haƙuri. Mu je ya mahaifina, na ba ka izinin ka ɗauki abin yankan ka yanke ni inda Allah ya ce. Ga inda mu ne ba. Allah madaukin sarki ya sauwaka. Ya ɗauke shi ya fita da shi ne bayan garin Makka, ya je da shi Mina, inda nan da ake jifan shi dan ko nan ne kuma ake yanka raguna da dabbobin hadaya a ranar sallah. Wanda malamai sun kawo tarihi wanda babu lokacin ambata shi a nan, kuma babu tabbacin ingancin tarihi. A bisa wannan suka kai ya gina rami daidai inda ya kamata ya yanka shi. To amma kuma yana kallo in kama ɗana da na haifa in sa yuƙa, yana kallo na yana kallo ne in yanki abin nan akwai nauyi. Amma kuma ga shi Allah madaukakin sarki shi ya yi hoto. Don haka yake cewa falamma aslama wa tallahu lil jabin.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
To akwai hadisai masu yawa da ya kamata mu karanta a nan, kuma ga bayanai masu yawa da ya kamata mu yi a nan. Gashi suna cewa saura minti 9. Ina ganin haƙuri muke gobe mu yi da sa kammala wannan kissa. Saboda kada mu je da gaggawa, akwai fa'idodin da ya kamata mu samu a nan. Idan muka yi gaggawa ba mamaki za mu rasa su. Don haka ina gani za mu dakata a nan. Na fatan Allah madaukakin sarki taron nan namu gabaki ɗaya ya tara mu a gidan aljanna. Ya tara mu a majalisar annabi gidan aljanna. Mun je buɗe baki a gidan aljanna, ya Allah ka tara mu. Kuma ya Allah ka sa ni ne kan gaba.
Alhamdulillah, yau kuma nan za mu dakata sai gobe, da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta mana, kuskuren kuma Allah shi ya fi mana. Tare mu ci gaba da karatu, ana sanar da mutane cewa DVD na biyu na karatun malam ya fito, wanda ya haɗe na karatun da aka yi jiya. Wannan tambayar ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Menene hukuncin laƙa stika mai ɗauke da ayar Alƙur'ani ga mashin ko mota domin neman tsari kamar kan ayatul kursi?
To yana da kyau dai a riƙa karanta su, shine mafifici. Sa'annan kada a riƙa ɗaukan sunan Allah ana kai shi wuri mai kazanta ko? Kun ga idan aka ɗauki su a kai su wurin kazanta akwai matsala. An gane wannan. Sa'annan akwai bayanin da malamai suka yi mai tsawo dangane da stika da aka laƙa domin neman tsari. Wanda ba zan so in tayar da wata dogon magana ba, zan dai ce barin sa stikan huwa ana a riƙa karantawa.
Wannan tambayar Allah ya ba malam lafiya da sauran musulmai. Tambaya ta a nan shi ne, ko ya halatta mace ta yi sallar Juma'a kamin a taso daga Juma'a?
Ko ta bari a taso mana, ko kuma ta bari idan ta tabbatar da lokacin Juma'a da ya sai ta yi. Tun da gida take ko? Lokacin da ake sallar Juma'a, in lokacin ya yi kura ba ta ji an taso ba, tana iya ta yi, don in ba tashi masallacin unguwarsu ba, ba mamaki akwai masallacin unguwar da aka tashi.
Wannan tambayar ke cewa, malami ne ba ni sallar isha'i sai dare ya yi saboda in yi tsayuwar dare. Idan na yi ta, to yana da wuya in farka sai da asuba. Amma idan na bar ta har zuwa ƙarfe 1 ko 2, to ba zan iya nafiloli har asuba ba. Malam, ya sallah ta take?
To ka fasa na filolin, kai sallar ka ta isha'i a cikin jama'a. An gane? Domin ba a barin abin da yake wajibi domin aikin nafila. Ba ka barin sallar jami'i domin kawai ka samu nafila. In dai haka nan ne, sai ka sallaci sallar ka cikin jami'i, ka je ka ta bacci.
Wannan tambayar ke cewa, ana gafarta malam, ina da tambaya, tambayar kuma ita ce, malami ne ina kwana sai Allah ya kaddara ban tashi ba sai ƙarfe 5:23 na safe, kuma na san da cewa an riga an yi kiran sallah na biyu, amma ba a tayar da sallah ba ta subahi. Sai na ga na gaggauta cin wani ɗan abu don kada in wuce da safe. Saboda haka malam, ya matsayin azumi na wannan ranar yake?
To in dai har alfijir ya keto ka ci abinci, wannan ganganci ne ko? To za a yi maka uzurin jahilci, sai ka ranka azumi. Idan kuma babu shakka alfijir bai keto ba ka ci abinci, to ai ba laifi. An gane wannan? Idan kuma ganganci ne ka so kai ma Allah, to kuma tsakanin ka da shi. Kawai lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما